Yau dai magana bata ƙare ba akan Adam A. Zango da Ummi Rahab. Lamarin da ya jawo cece-kuce a social media. A wannan kuma wani labari, ga dukkan alamu ƙaramar magana tana shirin zama babba game da cece-kuce ko kuma 'yan rigimar da aka samu tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango. Inda wannan ɗan gwagwarmayar mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawan Gusau ya aike da wata takardar ƙorafi hukumar da ke yaƙi da safarar mutane ta NAPTIP kan ta binciki abin da ke tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab. A wata doguwar takarda koken da Muhammad Lawal ɗin ya aika wa hukumar, yana buƙatar hukumar da ta binciki kalaman Ummi, yarinya mai ƙarancin shekaru da ba su gaza 17 ba, ga Adam Zango. Ya ƙara bayyana musu yadda Adam A. Zango a wata hira da ya yi da BBC ya bayyana cewa yana kulawa da bayar da tarbiyya ga yarinyar tun ba ta fi shekara 10 ba ya sa ta a fim. Ya kuma ƙara da cewa Ummi yanzu ba a ƙarƙashin kulawarsa take ba, duk abin da ya faru da ita kar a zarge shi. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Ummi kan batun, amma abin ya ci tura. Za mu kawo muku tattaunawa da ita da zarar mun samu damar yin hakan.